Alaikum masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Waɗanda suka datsi shirin daga nan, muna dai tattaunawa ne akan hukuncin ainihin gawa wacce aka kai ta mutuware, a ta kankare, to ya za a yi da ita wurin yin mata wanka da sauransu. Malam yana cikin yi mana bayani sai muka tafi hutu na rabin lokaci. A karmakallahu, kusan za mu dora daga inda muka tsaya.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wato wankan da za a yi mata, za a yi mata wanka ne irin yadda musulunci ya ce. Sannan kuma a yi mata, watan malamai suka ba da fatawar cewa a yi mata wanka irin yadda musulunci ya aje, duk da wannan kankarar da take cikin jikinsa da makamancinsa. Sannan kuma a yi mata likkafani yadda ya dace, kuma a yi ƙoƙari a kai ta aje a rufe ta kamar yadda musulunci ya aje. Wannan shine al'amarin da yake faruwa game da wannan. To ita kanta matsayin mutuwarin akan yi shi, sukan yi ta ne saboda mai, saboda su kare karamar dan adam a masa abin nan ɗinsu. To mu a musulmi, idan hakan ta zama wajibi akan mu, ba yadda zamu ya zami. To ba laifi ba ne a aje shi zuwa dan wani lokacin da za a abin nan. Sai dai a sani cewa duk wannan yana daga cikin matsalar zama inda ba musulmi suke. Wannan yana da kyau mutane su fahimci wannan. Duk inda zaka je, ka ƙoƙari ka zauna inda musulmi yake, yadda musuluncin ka zai yi kyau, tsarin tafiyar ka za ta yi kyau, ka zamanto cewa ka yi addinin ka. Babu abin da ya kai addini tsada.
Ya salam.
Duk aka hana ka komai aka baka addini, an maka komai. Idan ka samu komai aka raba ka da addini, ka rasa komai.
Ya salam.
So don haka addini shine gaba, dan shine Allah ya halicce mu. Ba ya halicce mu dan komai ba ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu
dhul quwwatil matin.
Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa mana dalili na me na halittar mu. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutane da aljani ba sai dan su bauta mana. Ba ma buƙatar su azurta wani. Ba ma buƙatar su ci su ciyar da wani. Wane ne mai azurtawa ne?
Allah.
Wane ne kuma
Razzaqu dhul quwwatil matin?
Mai ciyarwa shine Allah subhanahu wataala. Da haka musulmi duk inda yake ya tabbatar da cewa ya fifita wato ɓangaren abin da ya shafi addininsa akan kowane irin abu. Kada ya zauna inda addininsa zai lalace. Kada ya je ya zauna inda za a samu matsala akan ɓangaren addininsa. Kada ya zauna sai kusa da masallaci in zai yi, dan saboda mai samu jam'i. Kada ya zauna haka nan a matsayinsa na wato wanda bai san komai ba. Abin bakin ciki, ka je ka tadda mutum Fatiha ma bai iya ba.
Wallahi malam.
Kuma ya riƙa kallon mutane ba komai ba. Sai an ɗauko manya tukunna an sa su addu'a, wani lokaci sai ka je ka tadda ana samun matsaloli. Wannan fatihar ya kasa kawo ta, wata aya wadda take gajera kaga yana ta abin nan ɗinta.
Ko wata sura ƙarama.
Gajera, ba mu cewa ƙarama, sai mu ce gajera.
Gajera.
Yawwa, wadda ba ta da tsawo, sai ka je ka tadda mutum ya kasa. Saboda me? Saboda amma fa komai ya samu, kila shine gwamnan ku, ko kila shine kwamishinan ku, ko kila shine kaza ɗin ku, ko shine wane ne ɗin ku, kuma shi yake tafiya da ƙasa. Idan aka tashi za a yi maganar addini, idan ya ce eh, mai addinin ya ce a'a, sai a ga tashi eh ɗin ita ce, ko kuma so kuke kuta da hankali a bayan ƙasa. So da haka kowane musulmi ya tabbatar da cewa tun yana ɗan ƙaraminsa zamanto cewa ya riƙe addini wanda zai kai ga ya fahimci hukunce hukunce. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi. Farkon abin da ke zama wajibi ga ɗan adam mukallafi, ya gyara imaninsa, ya zama yana da kyakkyawan ƙuduri, ya san Allah da sunayensa da siffofinsa, yana bautata wa Allah, ya san tauhidi, tasihu imani, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi. Sannan kuma abubuwa guda biyu ne. Akwai abin da yake farilla a kanka, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, ka san hukunce hukuncen waɗannan abubuwa. Ina fata an fahimta. Wannan fardu aini kenan. Akwai fardu kifaya wanda wani yana iya ɗauke wani. To duk wannan fardu ainin wanda wani ba zai iya ɗauke ma ba, to dole ne kai ka san shi. Kamar misali yanzu bari mu ɗauki wannan matsala da muke.
Ta ɓangaren abin da ya shafi fiƙihun nan. Malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, akwai manya-manyan malamai waɗanda yake sun yi bincike akan waɗannan abubuwan da muke dubawa don mu ƙara wa mutane bayani. Ba wai bayanin daga ni mai karatun ba ne, mai bayanin ba ne, a'a, sai na duba abin da malaman suka ce waɗanda Allah ya yi musu hazzi.
Ya salam.
Su kuma abin sha'awa shine duk ƙadiyar da za su yi idan ta shafi zamani, to ba sa yanke ta kawai da abin da suka sani, sai sun nemi ma'abuta fannin.
Ya salam.
Ma farratna fil kitabi min shay. Ba mu ba komai a cikin Alqur'ani ba. Ba yana nufin in ka je Qur'ani komai zaka je ka tadda shi gashi nan an yi fassale shi a rarrabe da hukunci ba. Ba abin da ake nufi kenan ba, amma kuma ba a yi sakaki a kansa ba, dan saboda mai akwai fasalu ahlal dhikri in kuntum La ta'lamun.
kuntum la ta'lamun.
Su kansu idan wasu mas'ala ta zo, sai sun tafi sun je sun nemi masu wannan fannin.
Wato ba kai tsaye kawai za su zo su ce to tunda kaza kaza, a'a, wannan abin bai halatta ba koko wato za a je a samu, misali in abin ɓangaren lafiya ne, sai a je a nemo Likitoci, sai a ce to kaza kaza.
Likitoci. Likitoci, abu kaza da ya taso menene ya yake, sai su yi bayani. Daga wannan bayanin da za su kuma sai su ɗauko hukunce-hukuncen da aka gabatar a zamanin da yake, sai su zo su yi muƙarana, sai su ga ta ina za su fitar da wannan hukunci, wanda yake in Allah ya kai mu za mu je wajen wasu ƙaziyoyi waɗanda suke da irin waɗannan ɗin. Idan ka lura za ka ga cewa a hukuncin da muka fitar na rufe mutum a cikin kabari, in ka lura za ka ga mun ɗauko wani hukunci na lokacin da illa ka ce ko kuma ƙasa mara tauri.
Laka ce, sai aka haɗa shi da wancan, na'am.
To kaga abin, wato fiqhun abin ne kowanne yana tafiya, alhukmu yaduru ma al'illati wujudan wa adaman. Haka malaman abin nan usuli suka ce, hukunci ya duru, yana zagayawa, ma al'illa, tare da dalilinsa, wujudan, wajen samuwar hukuncin, wa adaman, ko rashin hukuncin. Da haka illar da ta sanya aka ce ya halatta a sanya mutum cikin akwati can ƙasa talaka, ƙasa wacce take mara ƙarfi.
talaka,
To don haka nan ɗin nan da za a zo kuma a yi amfani da shi, to wata ƙa'ida ce, garin ba naku ba ne, mutanen ba naku ba ne, ba irin ku ba ne, sannan kuma sun sanya muku ƙa'ida kuma dole, amma kuma an samu wajen da za a yi wanda yake ba za a iya samun sa ba, to za a bar wurin ya tafi ne?
Sun sa muku dokoki kuma dole ku bi. wajen da Eh, ba za a bari ba.
Sa'annan kuma an sauƙaƙa muku, kun san yadda za ku tsara abin, yadda za ku yi musulmin a su san yadda za a yi, ga wa'anda za su yi musu bulo, abin nan simintin, su dai san yadda za su samu wa'anda za su tsara, kuma sannan a zo a bi abin, sannan a samu wannan alheri. To haka ake yi, ba wai haka nan kawai ake samun abin kawai a buga shi da ƙwaƙwalwa da tunani a ce.
Yanzu kenan irin waɗanda za a ga kawai sun zo kawai sun tsada ana ta musu fatawoyin nan, suna cewa kawai iya tunaninsu suke bayarwa wannan.
Ba abun nan ba ne. Shi yasa ina jawo hankalin ɗalibai na ilimi irin mu wa'anda yake ba su kaddara malaman fiqhu. Malaman fiqhun nan ba ƙananan mutane ba ne, fiqhun nan ba ƙaramin fanni ba ne, wanda yake ilimi ne da ƙari, ilimin Ƙur'ani ne da ƙari, ilimin hadisi ne da ƙari. Wata baiwa ce wadda Allah yake cusawa a zuciyar shi wannan malamin faƙihin, sai kaga kai kana kallon abu kusa-kusa, shi yana ne kallon shi wancan abun nesa. Da haka ƙadayar ta fiqhiyya, musamman mu'asara ɗin nan, ba ƙaramin aiki ake mata ba, ana yi mata babban aiki ne wanda yake ta nan ɓangaren ne ake ciro waɗannan hukunce-hukuncen. Idan kana karanta littattafan da malaman da fatawoyin da suke bayarwa, za ka ji irin aikin su ce an kira masani kaza, an yi masa tambayoyi iri kaza, su kawo sunansa da lokacin. Wani lokaci ma mujamma'ul fiqh ake yi, a tattara malamai, sannan a tattara masana, sannan sai a kawo ƙazayar, Sai a ji me waɗannan za su ce, me waɗannan za su ce, sai a daga nan kuma sai a zo a fitar da wannan hukuncin. To haka ake yi.
Ka ce aiki ne ba ƙarami ba.
Ai wanda bai san fiqhu ba ne yake ɗaukar istinbat al-ahkam min adillatiha at-tafsiliyya, fito da hukunce-hukunce daga cikin dalilan tafsili na Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sirar magabata ko makamancin wannan.
To akramakallahu, kusan muna cikin tattaunawa kuma lokaci ya yi halinsa. Masu kallonmu da sauraronmu, nan kuma muka kawo ƙarshen lokacin, nan muka kawo ƙarshen shirin da muke gabatarwa na fiƙihu da zamani. A madadin dukkanin ma'aikatan wannan gidan TV mai albarka da shi malamin namu Sheikh Idris Suleiman, wanda aka fi sani da Abu Shuraiha, ni Abdulrazak.